Gaskiya ne, an samu wani hatsarin jirgin sama a jiya Juma'a kenan, 1 ga watan Fabrairu na shekara na 2025. In ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan da suka wuce an samu wani hatsarin jirgin sama inda jirgaye biyu suka haɗu a America. Kwatsam kuma jiya sai gashi kuma an samu wani hatsarin jirgin sama irin ɗan ƙarami ɗin nan, wanda an yi shi na musamman ne na ɗaukan marasa lafiya. Wannan abin da ya faru ne a North East Meridian Airport wanda yake America ɗin kenan, a inda ya taso ya je ya ɗauki wata yarinya ba ta da lafiya zai kai ta asibiti. Shi da wannan jirgin saman da ya samu hatsari akwai mutane guda biyar a ciki, hatta da ita 'yar ƙaramar yarinyar da aka ɗauko, suka zama mutane shida kenan. A inda kuwa jirgin ya samu hatsari, kamar da kuke gani ga bidiyon na samu muku, ya samu hatsari ya faɗa a guraren da suke kusa da wannan airport ɗin, a inda dai Allah ya kiyaye dai har yanzu ba a sanar da mutane nawa ne abin ya shafa ba, amma an sanar da duniya cewa mutane shidan da suke cikin wannan jirgin duka Allah ya yi ajalinsu kuma sun mutu. Ita yarinyar da take ciki wanda ba ta da lafiya ɗin a cikin jirgin, tun da ma can rashin lafiyar ta rai na hannun Allah ne, shi yasa aka yi amfani da jirgin don a ɗauke ta a kai ta asibiti a cikin gaggawa. Amma kuma kash, mutum ba zai iya gujewa ranarsa ba, sai gashi kuma sun ƙara hatsari da maman yarinya da kuma wasu daga cikin 'yan uwanta da wanda suka zo ɗaukanta a jirgin duka sun mutu sanadiyan ana so a kai ta asibiti. To Allah ya kare mu gaba ɗaya, Allah ya samu dace. Gaskiya ne, Federal High Court da take Lagos ta tura wasu 'yan China su guda 13 zuwa gidan yari. Su da 'yan China dai sun shigo Najeriya ne, amma abin da ya kawo su Najeriya shine yadda za su ke yin damfara kuma da cin amanan ƙasanmu da sunan cewa 'yan Najeriya ne suke lamarin da su suke yi a nan Najeriya. Su dai abin da suke a Najeriya shine wannan abin da aka fi sani shi da suna Yahoo, watan ma'ana damfara ta yanar gizo. A inda suke amfani da wasu 'yan Najeriya suna nuna musu yadda za su ke yin wannan abubuwan na yau da kullum, kuma suna samun kuɗin tare ana rabawa. Su dai 'yan ƙasan China sun kasance wasu mutane wani lokaci wanda da yawansu suna da ha'inci kuma yawancinsu suna da son kansu. In ba haka ba, ya za a yi ka bar China ka shigo wata ƙasa ka zo kana koyawa 'yan ƙasan yadda za su ke ɗaukan kuɗi ko kuma suna damfaran wasu mutane daga ƙasan waje? Ganin inda EFCC suka yi babban nasara a kama su, suka kuma duba gidan da suke, kaf gidan su ne a ciki, ba wani baƙo a cikin gidan daga 'yan China ɗin sai wasu 'yan Najeriya da suke aikin yau da kullum tare da su. A yadda kotu ko ta tura su gidan yari kafin a ci gaba da jin ƙaran nasu, sun fara dai shiga gidan yari wannan ana kyauta zaton za su sha wahala, don daga cikinsu akwai wasu da aka taɓa kama daga cikinsu kwanaki wannan aka samu belinsu aka sake, gashi an ƙara kama su kuma yanzu a tare da waɗannan mutanen, duk da dai sun bar China ne sun zo Najeriya, amma ba arziki suka zo nema ba. To Allah ya kare mu. Kuma gaskiya ne, na ga wannan hoton Justin Bieber din ne, kuma abin gaskiya matukan bani dan mamaki gaskiya matuƙa. Inda dai Justin Bieber yake yaro ne matashi mai ji da ƙarfi, kuma duk wanda ya san Justin Bieber ya san kyakkyawan mutum ne, kyakkyawan mutum ne, tunda a lokacin da yake yarintarsa nan mata sun bi shi matuƙa, wanda da ya girma ma still har yanzu mata na bin sa saboda matuƙan kyan da Allah ya masa. Gashi kuma yanzu kalli inda ya zama. Ni abin da bana ganewa mawaƙan America ɗin nan yawancinsu ko kuma mawaƙan Turawan nan yawan lokaci, sai mutum ya taso yana lokacinsa sai kawai kaga ya zo ya rikice. In ya rikice ɗin nan kuma ka rasa gane me yake damunsa. Rashin lafiya ne, kansa ne, ko kuma a'a shaye-shaye ne, ko kuma kun san shi da maganan kai mutum kotu, ko an kai shi kotu ne, ko kuma yana cikin wani hali wanda daga shi sai Allahnsa ba ne sani masa. Ya lallace sosai. Kun gan shi nan da da ne, in kuka ga Justin Bieber gashin da yake kan shi kawai abin sha'awa ne. Wannan duk wanda ya san shi a lokacin nan da yake matashi kuma yake ji da lafiya, dan a gane cewa gaskiya wannan kyakkyawan mutum ne. To wa ya sani masa, Allah dai kawai ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Gaskiya ne, sarki goma zamani goma. Wannan ba Allah da kuke gani sunansa Israel Adesanya, ɗan Najeriya ne kuma fitaccen ɗan damben UFC ne. Shi da wannan bawan Allah a lokacin da yake cin zamaninsa ya kasance wani babban ɗan dambe wanda kowa yana tsoron faɗa da shi, kuma duk wanda yawanci suka haɗu da shi ba su ji ta daɗi ba a yanda ya ta nasara daban-daban. Amma kash, sarki goma zamani goma. Akwai wani dambe da ya yi a shekarar da ta gabata wanda ya samu rashin nasara.
Kuma sanadiyan haka ya samu koma baya sosai. Rashin nasararsa dai tunda ya samu da wani bawan Allah ya buge sa kuma ya mai duka fiye da inda ake tunani, ya ja mai koma baya a yanda ya rasa wasu daga cikin magoya bayansa, bai ƙara yin dambe ba sai yau. Watan yau 1 ga watan Fabrairu na shekara na 2025 ɗin da muke ciki, kuma ya ƙara samun rashin nasara kash. Rashin nasarar nan nasa da ya ƙara samu yau ya ƙara kawo masa koma baya sosai, a inda mutane da yawa suke kiransa ya kamata yanzu ya koma ya ritaya, ma'ana ya daina damben ma gaba ɗaya. Sanadiya kuwa mutane da yawa sun sa kuɗinsu a kansa kuma sun yi rashin nasara, ma'ana sun yi caca kenan da kuɗinsu, sun sa a matsayin zai ci wannan bawan Allah ko kuma zai bugi wannan bawan Allah, kuma ya samu rashin nasara. Ganin haka kuwa shi ko ya ce yana tunanin yadda zai koma gida ya ci gaba da zama da 'ya'yansa da kuma matansa kafin ya yi nazarin nan gaba ko ya dawo damben ne ko kuma ya yafe damben gaba ɗaya. To, Allah ya sa mu dace.